يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa minan nas, cikin mutane, man yashtari lahwal hadisi, akwai wanda yake sayan yasasshen zance, akwai wanda yake fansar magana mara amfani, shine lahwal hadisi, zance mara amfani wanda baya da amfani ta fuskar addini, tunda ba zikiri ba ne, ba hailala ba ne, ba istighfari ba ne ba, sannan kuma ba shi da amfani ta fuskar duniya. Li yudilla an sabilillah, ba dan komai ba sai dan yi amfani da wannan zancen wajen kautar da mutane daga tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattakhidhaha huzwa, kuma ya riki tafarkin Allah din abin yi ma izgili, abin yi ma wasa. Sai Allah ce ulaika lahum azabun muhin, irin waɗannan suna da azaba mawulakanciya wadda za ta tursasa su, su wulakantar da su. Wa idza tutla alaihi ayatuna, sakamakon damuwarsa da zance mara amfani, idan an karanta masa ayoyinmu, walla mustakbiran, sai juya baya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ba, kamar ma bai ji wannan ayoyin ba, ka anna fi udhunayhi waqra, kai ka ce an sa wani murfi an dode kunnuwansa ta yadda sauti baya iya shiga ciki. Sai Allah ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba wadda take mai radadin gaske. To malaman tafsiri a da da yanzu sun yi dogayen maganganu kan cewa menene lahawal hadis. Sai dai zance mafi inganci, lahawal hadis shine waƙa. Daga cikin mutane akwai wanda abin da yake kulawa da shi sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake na gida ko na Indiya ko na Amurka ko ma na wane ne. Ba bambanci tsakanin mai sauraron Michael Jackson da mai sauraron ɗan kwairo, dukkanin su dai sunan lahawal hadis. Wannan ita ce fassarar Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Jabir dan Abdullahi, duk cikin sahabbai kenan ko. Cikin tabi'ai kuma Makhul Ash-Shami, Sa'id bin Jubair, Mujahid da Imam Qatada, dukkaninsu sun fassara cewa lahawal hadis shine wato ainihin sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Abdullahi dan Mas'ud rantsuwa yayi ya ce wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina, har sau uku, cewa wallahi lahawal hadis shine sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Da haka bai halatta ba sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Kuma ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bukhari, ya ce za a samu waɗansu tawaga cikin al'ummata yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Za su zo suna ƙoƙarin halatta alhira, zina, su sa mata suna kawance, friendship ne, ba wai zina ba, kawance. Sun canja mata sunan da Allah ya ce la taqrabu zina dan su ji daɗin halattawa. Ko su rinka ƙoƙarin halatta alharir, tufafin alharir da aka haramtawa maza sawa, wal khamra, ko su rinka ƙoƙarin halatta giya, su sa mata sunan da ba nata ba, sai sharabun ruhi, wato spiritual drink, wai a canja sunan sharabun ruhi, wani abin sha na ruhi. Kaji fa, giya fa. Za su zo kuma suna ƙoƙarin halatta alma'azi, kaɗe-kaɗe da wake-wake. Dukkan waɗannan haramun ne, da nassin wannan hadisi cikin Bukhari da kuma nassin wannan aya bisa ga fahimtar waɗannan sahabbai ko waɗannan tabi'ai. Banda wannan ayar ma suka ce akwai wata ayar, Allah ce azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Samiduna, kuna masu sauraron kaɗe kaɗe da wake wake, mustagiluna bil ma'azif, mustagiluna bil aghani wa antum samiduna kenan. Allah ya kawo shi ta siffar zargi.
An gane ku? Sannan da can cikin suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awlad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Sautu shaytan a nan da aka ce fuzgi wanda ka samu daman fuzga cikin mutane bi sautika, sautinka, wato wake wake kenan, kada kada da wake wake, sautin shaytan kenan, sarewar shaytan kenan. Da nassin hadisin Bukhari, wannan sarewar shaytan ce, duk inda kiɗa yake algaita shaytan kenan. An gane ko? Saboda mai yan mata guda biyu suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kada abin kiɗa, suna waƙa a ranar Idi. Sai sayyidina Abubakar ya zo ce sarewar shaytan a gidan Annabi, ya daka musu tsawa. Sai Annabi ce ƙyale su, kowane mutane suna da Idi, wannan shine ranar Idin. Sai malaman fiqh suka ce kaga a nan Annabi bai ce ba sarewar shaytan bace ba, a tana nan a matsayin sarewar shaytan, amma a ranar Idi bata zama sarewar shaytan ba. In Idi ya wuce fa shikenan. A duk duniya ba inda ya halatta a yi kiɗa a yi waƙa sai wuri biyu, ranar Idi in kuma za a kai amarya. Shi kuma in za a yi, suwaye za su yi? Mata zalla banda namiji. Shi siffar kiɗa ba na namiji ba ne ba, siffar rawa ba na namiji ba ne ba. Namiji sai motsa jiki, sai kazar kazar, sai a hau doki a yi kilisa, sai a hau dutse a duro, sai a koyi ninkaya saboda aljihadu fi sabilillah. Ya kuma na al'amura sun lalace kenan gaba ɗaya. Wannan siffar mata ce. Duk wanda yake ƙoƙarin rawa kamar yana kamanceceniya da mata ne. Akwai wani ɓangare na matuntaka tattare da shi, ya zama mata maza, shi ba cikakken namiji ba kenan. Da haka irin waɗannan ko jihadi za a yi ba su iya yi. Kowane irin kiɗa, duk kiɗa sunansa kiɗa. Bandiri ma ai kiɗa ne, ko za ka cire shi daga kiɗa? To ba za ka cire shi daga kiɗa ba, duk sunansa kiɗa, dan bai tabbata ba cikin ayyukan sahabban Annabi ko aikin Annabi ko aikin sahabbansa. An gane wannan da kyau? Don haka wannan sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ko na gida ko na waje haramun ne, tunda kuma sun zama haramun. Almutajaratu fiha fa cinikayyarsu, ya zanto kana sayar da kaset na Dan Kwairo ko na Alhaji Mamman Shata ko na Dan Maraya ko na Barmana Mai Coge ko na wane ne, dukkanin su haramun ne. Wallahi tallahi haramun ne qaulan wahida. Duk wanda wannan ita ce sana'ar sa, yi ƙoƙari ya tuba. Abin da yayi da kafin ya zo wannan karatun, muna roƙon Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, shi kuma daga yau yayi ƙoƙari ya canza sana'a. Gaba ɗaya ka goge ƙasar ɗin Alhaji Mamman Shata, ka sa ƙasar ɗin Sheikh Muhammad Abba a kai. Gaba ɗaya ka goge ƙasar ɗin Ɗan Kwairo, ka sa ƙasar na Sheikh Abubakar Mahmudu kuma a kai. Ka sa ƙasar ɗin malaman sunna ga sunan ko a nan garin ko a wani gari, duk ya zanto shine abin da zaka sayar. Wallahi tallahi haramun ne. To ballantana ko video kaset, wannan barna kan barna kenan. Video kaset na kiɗa ko na waƙa, yo ai wannan ya fi illa ma, saboda hoto yake nunawa da yadda ake karairaya a cikin waƙar. Sai ku karɓa da zafi zafi yau kenan, ayi haƙuri, haka za a haka za a ba yanda za a yi. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Allah madaukake cewa idza tutla alaihi ayatuna, mai sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ɗabi'arsa in an karanta masa ayoyinmu walla mustakbiran, sai ya juya baya na girman kai. Ibnu Taymiyya ya ce babu yanda za a yi ƙaunar kira'ar Qur'ani da ƙaunar waƙa su taru a cikin zuciya ɗaya. Kishiyoyin juna ne, yadda ka san ruwa da wuta. Dole in ɗaya zo ya kori ɗaya. Kana buƙatar ka saurari Khalilul Husari, Sheikh Abdulrahman Al-Khuzaifi, As-Sudaisi, kana sauraron kira'ar Qur'ani, babu yanda za a yi waƙa ta maka daɗi. Kana son ka ji daɗin waƙa, babu yanda za a yi kaso karatun Al-Qur'ani. Babu yanda za a yi su haɗu, kishiyoyin juna ne. Sai ka zaɓa, a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair, sai ka zaɓa yanzu. Ba yanda za a yi su haɗu da juna. In dai Qur'ani ya zo zai kori waƙa, in ko waƙa ta zo Qur'ani ko ba zai tsaya a wajen ba. Waƙa ba ya sashen zance ba ne. Yau ya sashen zance ko ba kai ake ba, ta aka waye zara aital ladzina yaquduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghayr.
Wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Ko manta kai ta cika bar wajen aka ce.